أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. Muna godiya ga Allah subhanahu wataala da ya nuna mana wannan rana a cikin wata mai alfarma, wata Ramadan. Wannan ita ce rana ta 16 a cikin wata Ramadan. Allah ya nuna mana wannan rana, muna godiya ga Allah subhanahu wataala. Bayan Allah, yau za mu yi nasiha ne akan abin da ya shafi harka ta abin da ya shafi kishi. Magana ta gaskiya, a wannan zamanin namu, idan mutum ina shiga kasuwanni, ina shiga ofisoshi, ina shiga guraren aiki, zaka samu wannan harka ta abu na kishi abu ne wanda yake gaskiya ya karanta a cikin zukatan al'umma, a cikin zukatan bayin Allah. Ba shakka Allah maɗaukakin sarki yana buƙatar kowa ya zamo mai kishi akan matayensa, ya zamo mai kishi akan ƴaƴayensa, ya zamo mai kishi akan abin da Allah maɗaukakin sarki yake so a yi kishi a kansa. Ba shakka algira, ita wannan kishi da ake kira algira, bayan Allah, ɗabi'a ce, halayya ce. Ita ɗabi'a ce wacce Allah yake sanyawa a cikin zukatan bayinsa. Ba saka bari mu saurara mu ji abin da ya shafi harka ta kishi ga wani bawan Allah. Wannan fa ya faru ne fa tun zamanin jahiliya kafin zuwan addinin musulunci. Ya ce wani bawan Allah ne, allazi zuffat ilaihi arusuhu ala farsin, aka ɗauko masa amaryarsa, matarsa, akan doki aka kawo masa gidansa. Falamma dakalan arusuhu ila albaiti, lokacin da matarsa ta shiga gida, ta shiga ɗaki, aka shigar da matar, aka sauke ta da kan doki. Qama ya Abdullah, bawan Allah, kuna ji, sai wannan ba Allah sai ya miƙe ila hadhal farsi, sai ya tafi wurin wannan dokin da aka kawo masa matarsa a ciki, ka iya cewa mota a zamanin yanzu. Faqatalahu, sai ya kashe dokin. Fata'ajjaban nasu min fi'lihi, sai mutane suka kama mamaki, ah to ya za a ce an ɗauko amarya a doki an kawo maka kuma ka zo ka kashe dokin? Wannan shine sakamako? Wa qalu lahu hadha jazaohu, wannan shine sakamakon abin da ya kamata ka saka doki da shi, dokin da aka ɗauko matarka, amaryarka, aka kawo maka? Qultu fi nafsi hal jaza'u al-ihsan illa al-ihsan, ai sakamakon kyautatawa shine kyautatawa. Da haka al-muftaridu ibadallah, abin da ya zama wajibi ya ko bayan Allah akan wannan, an yujaza hadha al-fars bi anwa'i min ta'ami wa sharabi, ya kawo masa abinci kala kala da abin sha kala kala, shine abin da ya kamata yi, ya saka wannan dokin, la an yuqtal, ba wai akan a kashe shi ba. Faqila lahu limadha qatalta al-faras, sai aka ce masa me yasa ka kashe wannan dokin? Qala, shi ce kashitu an yarkaba as-sa'iqu ala hadha al-faras wa yajidu makana zawjati la yazalu dafi'an, hadhihi hiya al-gira. Sai ce abin da yasa na kashe wannan doki, ya ce wallahi tsoro nake kada shi wanda ya sako dokin a gaba ya kawo min matattawa ya hau kan dokin, ya samu dokin gurin da ɗumi, ɗumin gurin da matata ta zauna, kada ya ji ɗumin gurin. Shi yasa kawai nace ƙwara na kashe dokin, in ma kuɗi za a yi masa, a yi masa kuɗi na biya. Wannan ku duba wannan kishi tun a zamanin jahiliya. Akwai hadisi da Imamu Bukhari, hadisin nan a cikin Bukhari da Muslim, hadisin Mughira bin Shu'ba radiyallahu anhu qala, ya ce qala Sa'ad bin Ubada radiyallahu anhu, Sa'ad bin Ubada Allah ya kara masa ya dace, wallahi law ra'aytu rajulan ma imra'ati laqataltuhu bisayfi. Yace wallahi alazim, inda zan kama wani mutum da matata, ya ce wallahi sai na kashe shi da takobi. Fasami annabi sallallahu alaihi wa sallama hadha al-khabar, sai wannan labarin ije kunnan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Fa qala alaihi salatu wassalam, sai manzon Allah ya ce sahabbai, ata'ajabuna min ghirati Sa'ad? Yace wallahi inni la aghyaru min Sa'ad, wallahu aghyaru minni wa minka ya Sa'ad. Sai ce kuna mamakin wannan kishi na Sa'ad abin da ya faɗa? Sai ce na rantse muku da Allah na fi kishi, kuma Allah maɗaukakin sarki shine mafi kishi a kaina, ya fi ni kishi ni da kai Sa'adu. Mai kishin Allah shine mutum ya aikata abin da Allah ya haramta. Aina al-gira inda ma takharujul mar'atu wal bintu min baiti abiha aw min baiti akhiha biduni mahramin. Ina kishi a wannan zamanin inda zaka samu mata suna fita suna yawo a kasuwanni, suna yawo a gurare biduni mahramin? Ina kishi yake a nan? Aina al-gira inda ma takhruju zawjata wa yanzuru ilaiha dhi'abis bashariya. Za ga mata suna yawo suna fita, kuraye na mutane suna kallon su. Yace ina tuna magana ta Ali bin Abi Talib, Allah ya kara masa yadda.
Wata rana Sayyidina Aliyu, Allah ya kara masa yadda, ya je kasuwar Madina. Da ya je kasuwar Madina, yayi abin da ya kai shi kasuwa, yayi abin da ya sai dawo. Faraja ila nas, sai dawo da mutane. Fa qala lahum, ya ce ala tastahayun, ala tagharuna ala nisaikum wa banatikum wa hunna fil aswaq? Sai na Aliyu ta, ba za ku ji kunya ba, ba za ku yi kishi akan matayenku da ƴaƴayenku ba, ga su can a kasuwanni, yanzuru ilaihinna rijalu, mazaje suna ta kallon su. Wai ma za sai ya kulu Ali bin Abi Talib law nazara ila zamanina haza? Yanzu inda sai da nan Aliyu da zo wannan zamanin namu, sai na Ali me zai ce? Wa haza rajulun min arab, wannan wani mutum ne a cikin Larabawa, Larabawan ƙauye, ya saki matarsa. Me yasa? Annaha tanzuru ila rijal, tana kallon mazaje. Fa utiba fi zalika, sai aka zarge shi a cikin sha'anin haka. Sai aka ce lima talaqata zawjatika, me yasa ka saki matarka, me yasa? Fa anshada abyatan, sai ya rera wasu baituka mina shi'iri, qala fiha, ya faɗa a cikin baitukan ya ce atruku hubbaha ala ghairi bughdin wa dhaka li kathrati shuraka'a fihi, idza waqa'a adh-dhubabu ala ina'in rafa'atu yadi wa lastu ashtahihi. Yace wa tajannaba asudu wuruda ma'an idza kana al-kilabu yalagna fihi. Yace ai na sake ta ne ba wai dan ba na son ta ba, na sake ta ne saboda yawan mutane da suka yi tarayya a tare da ita. Sai ce ai idza waqa'a adh-dhubabu ala ina'in, idan ƙuda ya fada cikin mazubi, cikin wani abu ko fara ko nono ko wani abu, ya ce ina fadawa sai in ɗauke hannuna, ba na sha'awar wannan abin saboda ƙuda ya fada. Yace kuma zakuna suna nisantar shiga ruwa ko shan ruwa idan kannuka sun kasance suna lallage a cikinsa. Wata rana Mu'adh bin Jabal, Allah ya ƙara masa yadda, ya zauna ma imra'ati, tare da matarsa, yana cin tufa, suna cin tufa, matar na cin tufa, sai wani yaro sai ya shigo gidan. Da haka yana shigowa, fanawadatu imra'atuhu tufaha, sai matar wa Mu'adh bin Jabal tana cin tufa a hannunta tufa, sai wani yaro ya shigo gidan, sai wannan tufar da take ci ta gutsara sai ta miƙa wannan yaron. Kada akalat minha, tufar da take ci sai ta ɗauka sai ta miƙa wannan yaron ya ci. Fa auja'aha daraban, sai Mu'adh bin Jabal akan wannan sai da idake ta. Fa qala lahu, sai ta ce masa atadribni li anni tasaddaqtu bitufa? Sai ce ta ce dan me zaka dake ni? Saboda na yi sadaka da tuffa, shine abun duka, matsayin har ya kai haka. Fa qala, sai ce la, walakin ni darabtuki li annaki tasaddaqati bi tufahatin qad akalti minha. Yace a'a, ba wai na da ke ki ba ne saboda kin yi sadaka da tuffa. Yace ai ni ina daga cikin masu yin sadaka kuma ina so in ga ana yin sadaka. Yace kawai dukan da ne miki, ya ce na da ke ki ne saboda kin ɗauki tufa wacce bakinki ya taɓa, ita kika ɗauka kika yi sadaka da ita. Yace abin da ya kamata, ya ce hakan da kika yi, fa yatasabbabu zalika tahariki ma fi nafsil gulam. Yace hakan da kika yi, kika ɗauki tufa wacce kika fara ci kika bai wannan yaron, to zai zamo sababi, dalili na motsa sha'awar da ke zuciyar wannan yaron. To kun ji fa inda ake kishi, kun inda magabata suke kishi. Wa kana as-sahihu an tu'tiyahu tufahatan salima, sai ce abin da yafi kyau, yafi zama mai kyau shine ai ki ɗauki tufa wacce take lafiyayya, wacce baki taɓa ba, abin nufi wacce baki ci ba, ki bashi, shine abin da ya kamata ki bayar, ba wacce kika ci kika gutsura ba. Saboda yin hakan ni a tunanina, a kishi irin nawa, zai zamo ki motsa masa sha'awar da ke cikin ransa. Bayan Allah, idan muna jin irin wannan batu, irin wannan abubuwa na magabata da suka gabata a baya suka huce akan kishi, ba shakka a wannan zamanin namu sai mu rasa ina muka sa gaba. Kaga mutum da matarsa ga ɗan acaɓa ya goyo ta zai kai ta wani waje, ba su da alaƙa da wannan ɗan acaɓan, bai san shi ba, bai san ta ba, ba ta san shi ba, in ban da tafiya da ta haɗa. Ba shakka wannan ba ƙaramin kuskure ba ne, akwai rashin kishi a ciki. Ya zama dole mu zamo Masu kishi akan matayenmu, masu kishi akan ƴaƴayenmu. Ya ishe mu cewa manzo Allah ya ce dukkan wanda yake addiyuth, wanda yake baya kishi akan iyalansa da ƴaƴansa, manzo Allah ce la yadkhulul janna, ba zai shiga aljanna ba. Kaga wannan hadisi shi kadai ya isa ga dukkan mutumin da yake mai tsoron Allah yayi kishi akan matarsa da iyalansa. Da haka wannan shine ƙarshen karatu namu na wannan rana insha Allah. Muna fatan abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi lana min amrina rashada. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.